Alfarma sarkin musulmin Najeriya, yanda musulmin Najeriya suka so shine yanda wannan ya je Amerika ya kunno musulman Najeriya wuta. Musulman Najeriya mun so ka je Iran ka roƙo mana alfarma su kamar ɗauki. Babu wani musulmin da yake so a kawo wani Kirista hari a Najeriya, amma daga cikin Kiristoci an samu ɓata gari wanda suke hawa jirgi su je Amerika su ce a kawo musulmin Najeriya hari a kashe su. Mun so yadda ya zama da cewar ya hau jirgi ya je Amerika ya kai korafi domin a kawo musulman Najeriya hari a kashe mu. Ya kamata ka hau jirgi ka je Iran ka roƙo mana alfarma su kawo ɗauki. Wannan shine gaskiyar magana, domin muna kallon cewar matsayin da yake da shi a cikin Kiristoci bai kai naka ba, kujerar shi bata kai taka ba. Ya biya jirgi ya je Amerika ya roƙi alfarma a kawo musulmin hari a kashe su. Kai kuma kana zaune ka kasa biyan kuɗin jirgi ka je Iran ka roƙi mana alfarma su kama ɗauki. Wannan shine.
Wato jama'a, an kusan zuwa gurin, ko kuma in ce ba a zo ba, amma ana kan hanya. Zan yi bidiyo akan wannan bawan Allah, duk da dai kun san inda ya dosa, za mu iya cewa rashin fahimta ne da kuma rashin gane meye da siyasa. Amma wani lokaci idan ya fito ya faɗi wasu maganganu, to akwai abin da za mu ɗauka mu yi amfani da shi a kai. Wato na yi mamaki inda na ga bawan Allah nan ya ce ya kamata a je a gayyato wata ƙasa, bai kira China ba, bai kira Rasha ba, sai ya ce a je a gayyato Jamhuriyar Musulunci. Wato jama'a, yau da gobe ta fi, aka ce yau da gobe sai Allah ko kuma ta fi ƙarfin yaro. Irin wannan tunanin na wannan yaron fa da kuma irin wannan nazarin shine aka hana mu gane sama da shekara da shekaru, har ta kai ta kawo rashin gane wanda muka yi shi ya jefa arewanmu a cikin masifa. Irin wannan tunanin na wannan yaron, na wannan Adamu kake kowa, irin shi ne wasu waɗanda Allah ya ba basira a shekarun baya suka fito suka dinga nuni da irin masifin da arewa za ta shiga, wanda bayan an tusa mana ƙiyayyarsu, an sa mun ƙi su, har ta kai ta kawo aka musu mummunan shirin sharrin wanda muna kallo aka kashe sama da mutum 10,000 zuwa 20,000 a Zaria da kuma sauran gurare. Irin wannan kiran ne zan iya cewa Sheikh El-Zakzaky ya dinga yi wa al'umma arewa, malaman arewa da sarakunan arewa da 'yan siyasan arewa akan a zo a haɗa kai a yi kwamati na 'yan arewa, ba wai na 'yan aƙidarsa ba. Shi bai ce ka yi aƙidarsa ba, amma ya hango irin wannan masifar da muke ciki a yanzu akan cewa ba abin da zai fitar da mu irin mi ko da siyasan za a yi, amma a yi siyasa mai 'yanci, mai haɗin kai, wanda idan ka zo muka haɗa kanmu zai zama babu son zuciya, babu aƙidanci, babu ƙabilanci, babu kaza. A zo arewan ce a rai domin a ceci arewan a cikin masifar da take ciki. Ƙarshe sai aka zo aka haɗa mu da mu ɗin da malaman namu da mu 'yan ƙasa ɗin, aka ɗauki wata tsana aka ɗaura masa a kansa, aka ɗaura masa, mu kuma muka zo muka bi shi da wannan tsanar. Yau a wannan lokacin idan ana kashe su har murna ake, asali ma bayan kisa har ganima ake ci na ƙaninka da na ɗan uwanka, saboda ya bi kiran da malam yake yi a wannan lokacin. Kuma bai ce dole ka yi aƙidarsa ba, amma saboda ya hango irin masifin da za mu gani zuwa a yanzu, saboda irin wannan ya ce a yi kwamati na shura, na malaman shura, wanda su ne za su fitar da ɗan siyasa daga kan kamsila har kan ɗan majalisa har kan shugaban ƙasa, in dai arewacin Najeriya ne, sannan su ba shi ƙuduri. Ko da tsarin American ɗin za a bi, ya zamto akwai irin tsarin da ita kanta American ɗin bata isa ta ɗaura mu akan leading ɗin da take ɗaura mu akai ba, wanda a yanzu gashi nan ita bata taimake mu ba, bata fitar da mu a cikin masifar da muke ciki ba, asali tana kallo ana kashe mu, kuma sannan ba mu da abin da za mu yi mu ceto kanmu domin mu ceto halin da 'yan arewan suke ciki. Amma haka aka zo aka tsane shi, bayan an tsane shi ƙarshe ma aka ɗauki control ɗin kashe shi, dan ma Allah ya sa da rayuwansa da lafiyarsa zai ga yau 'yan arewa ne suke kiran wai a gayyaci wata ƙasa Iran, wanda dama ake ganin wasu ma har yanzu ma ba su yarda cewa a cikin Najeriya ba su yarda cewa musulmai ba ne. America ɗin da ake cewa ana tare da su za su kawo ɗauki, gashi nan lokacin da aka kawo sojin American, ake cewa za a kawo sojin American, shi wannan har da shi a gane cewa sojin American sun shigo. Amma sai na yi mamakin yanzu ya fito ya ga gaskiya ta fito, hasken ya fito, wanda har iri-irinsa wanda muke ganin cewa idan su ya rufe, har suna tunanin cewa a je a gayyato wata ƙasa, a gayyato ƙasa Jamhuriyar Musulunci ta kawo arewacin Najeriya ɗauki. Bai kira China ba, bai kira Rasha ba, amma ya kira Iran. Wallahi jama'a, ba abin da gaskiya. Duk inda gaskiya ta tafi, wallahi gaskiya ce, kuma wallahi dole sai an zo an bi tsarin ta, dole ne. Na rantse da girman Allah, ku kanku kun san da cewa tsarin siyasa Kun san da cewa tsarin shugabanninku, kun san da cewa riƙe American ko riƙe Faransa ko kuma riƙe Ingila babu inda zai kai ku, dan da zai kai ku da yanzu ya dakatar. Irin wannan kisan a shekarun baya su muke ganin ana yi wa wasu ɓangarori na yankin mu, kai har ma kai yaran malam ake yi musu. Kana ganin cewa kaman ba zai zo kanka ba, kaman ba zai zo kaina ba, kaman ba zai su kaɗai ne aka sanin masu fitowa a su jajirce akan tsayar da gaskiya. Tsayar a fito a tsayar da gaskiya, ko da baka yi addinin su ba, tsayar da zalunci. Amma yau gashi nan zaluncin ya fashe a arewacin Najeriya, zubar jini ake yi ta ko ta ina, babu wata hanya ko madakata, babu siyasar, babu sojojin Najeriya, babu American ɗin, kowa gashi nan babu. Yau dan arewa babu wanda zai kalla ya ce wani zo ka taimake ni, inda arewacin Najeriya ne, sai dai ya zuba ido yayi kurum. Ba a manyan mu ba, ba a yaran mu ba, ba a shugabannin mu ba, dukkan mu mun zuba sarautar ido. Kuma wallahi mu muka sa kanmu cikin masifa, mu muka sa kanmu cikin masifa. Gashi a hankali yau Sheikh El-Zakzaky da a raye yana kallon abubuwan da yake ta kira ku farka sama da shekara 20. Dalilinsa ya rasa gidansa, ya rasa ‘'ya'yansa, ya rasa matansa, ya rasa mabiyansa, dalilin irin wannan kiran da yake yi, wanda yana tunanin cewa idan muka dakatar to fa kisa kisan nan ba zai zo kanmu ba. Amma haka ya zo kansa, ya jure, ya shanye. Yau gashi nan yana kallo, yau gashi dan arewa ne yake kiran wata ƙasa ta zo ya taimaka masa, saboda ya duba gabar, ya duba yamma, ya ga babu shi. To Ubangiji Allah ka mana ɗauki. Mu ma san dole dai haɗin kan nan sai an zo an yi shi, sai dai muna roƙon Allah, Allah ya sa lokacin da za a haɗin kan kuma lokaci bai ƙure mana ba, muna da damar da za mu zo mu gyara arewan mu. Gwamnan Jigawa ya karɓo Walida ya dawo da ita gida. Walida dai 'yar shekara 12 wanda aka samu ɗan kidnapping, 'yan kidnapping, dan ba ɗan kidnapping zan ce ba, 'yan kidnapping DSS na Najeriya, 'yan kidnapping masu garkuwa da mutane wanda suka zo suka sace ta, ya sace ta. Bayan ya sace ta ya tafi da ita garinsu. Bayan ya tafi da ita garinsu, ya je ta yi mata fyaɗe har ya buɗa ta, sai ta yi tsawon shekara 4 a hannunsa. Sannan sai bayan ta aihu, zunzurutun rashin mutunci da rashin imani ya ƙara dokowa iyayenta da cewa ya aure ta, saboda haka wai su zo ma su ganta. Amma daga lokacin da bayanin ya fita, sai gashi 'yan kidnapping DSS wanda muka san su da ƙoƙarin kare rayukan mutane da kuma ƙoƙarin bin diddigi dukkan wani mai laifi, sai gashi laifin ne a kansu. Bayan ihu da mutane suka yi ta yi, wannan gwamnan na Jigawa yana gani sai da ya tabbatar da cewa kar ka yi tunanin cewa ka burge mu fa, wallahi baka burge mu ba, wallahi baka burge mu ba. Ai burgewa ɗaya bayan ka karɓo wannan yarinyar, shi kanshi wannan DSS ɗin da yayi wannan kidnapping ɗin, yayi wannan ta'addancin ɗin, bayan kidnapping ga kuma raping da yayi wa yarinyar nan 'yar shekara 12, in har ba a fito da shi bainar jama'a an zo an hukunta sa ba, na rantse da girman Allah baka burge mu ba. Kuma kar ka yi tunanin cewa wai ka yi ƙoƙari a kan abin da ka yi. Idan har a zuciya irin namu ne, yau a ce ‘yarka aka yi wannan abun ko kuma ‘yar uwarka, na rantse da Allah daga lokacin da abin ya fito, daga lokacin ko zama ba za ka yi a kujerar mulkin ka ba, sai ka je ka jiya bayanin case ɗin, sai ka ƙirƙiro wanda ya yi wannan abun. Amma sama da wata 2 zuwa 3 zuwa 4 ana ta fama da abu ɗaya, sai da kuka ga media ta yi ca ana neman ɓata muku suna, ga siyasa ta zo, sannan ka taya ka je ka ceto ta. Wallahi kun ji kunya, na rantse da Allah kun ji kunya gwamnoninmu. Wallahi a ce yaranka kuma a matsayinka na shugaba, kuma 'yar garinku, kuma wanda ya zo da rigar kaki, wato da rigar mai kare talaka, da rigar mai kare dukkan wani wa'inda aka zalunta, shi ya zo da sunan aiki ya zo yi wannan kidnapping ɗin. Shi yasa ni duniya kar ku ga laifin 'yan bindiga da suke riƙe da bindiga, 'yan kidnapping. Wallahi kar ku ga laifin su, kar ku ga laifin duk wani ɗan mai ta'addanci a arewacin Najeriya. Wallahi ba mu da matsala irin shugabanninmu, kuma irin wa'annan wulaƙantattun masu kakin, wato DSS da sauran polisawa da sauran sojojin nan. Duk wani taɓarɓarewar ƙasar mu wallahi ta samo asali ne daga su. To yanzu mun ji labarin ka je ka karɓo ta, duk da an je an mata faɗe, an canja mata addinin ta, ta dalilin ta uwarta ta yanke jiki ta faɗi ta mutu, ubanta a yanzu haka bai da lafiya, ƴaƴan uwanta suke cikin tashin hankali. Kar kai tunanin ka burge mu, wallahi al'azim burge mu ɗaya a kawo mana wannan wulaƙantaccen ɗan DSS ɗin nan, wulaƙantaccen DSS ɗin nan, a nuna mana shi a bainar jama'a kuma a yanke masa hukunci. Shine kaɗai za mu tabbatar da cewa ka yi mana iya ƙoƙari. A yanke masa hukunci akan raping ɗin da yi da kuma faɗan da yi da kuma satar da yi da kuma canja mata. Wallahi duk duniya idan kana neman raina hankali, idan aka ce maka yau kai ɗan arewa ne, to an gama raina maka hankali. Mutum ya zo gidanka Bai kare lafiyar ka bai sace ka. Bayan ya sace ka, ya gama amfani da kai. Bayan ya gama amfani da kai, zunzurutun raina hankali, kuma ya ɗaga waya ya kira ka, ya ce ga 'yarka nan a guna, kuma sannan ya baka lokaci, kuma sannan ya ce ya riga ya aure ta. Kuma bayan asiri ya tonu, saboda zunzurutun ba mu da haɗin kai, ba mu da tausayin junanmu, ba mu da son junanmu, ba mu san su waye mu ba, yanda ka san kara zube, yanda ka san ma ba ma addinin Musulunci muke yi ba. Amma haka muna kallo, bayan an kama shi, DSS ta ma kori karar, ta ma riƙe shi. Yanzu haka wai gwamnan ne fa, bayan ya tashi ya je da kanshi ne fa sannan aka bashi ita din ya zo da ita. Har yanzu ba a gaya mana halin da shi wanda yayi wannan satar, yayi wannan kidnapping, DSS din ba, ba a gaya mana halin da yake ciki ba. Har yanzu ba a nuno mana cewa an kai shi kotu ko kuma an mai shari'a ba. Allah tsine muku, shugabannin Najeriya. Wallahi na rantse da girman Allah ku, na rantse da Allah ku, duk lokacin da aka ce dama ta kubuce muku a wannan zaluncin da kuke yi mana, a wannan mulkin da kuke yi mana, a wannan wulakantaccen mulkin da kuke yi mana, duk sanda aka ce muku Allah kuma, wallahi Allah sai ya kawo ƙarshe. Wallahi sai Allah ya kawo ƙarshen ku. Wallahi za ku ga irin wulakancin da zai same ku, da zai samu ƴan uwanku, da zai samu ƴaƴanku. Ku ci gaba da yi, lokaci ne. Na rantse da Allah, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Wallahi wannan rana ɗaya tana zuwa, sai kun yi da na sanin zuwan ku duniya. Ba ku da amfani. Gashi nan kun zo da sunan gwamnoni, kuna kallon arewan ta rikice, nan a fashe, nan a sace, nan a kashe, nan a raya faɗan ƙabilanci, 'yan ta'adda su sace. Kuna ji kuna gani. Allah tsine muku, ba ku da amfani. Ba za ku kawo mana hanyar kai.